Barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon shirin na assasa kamfani a Najeriya. Wannan kuma za mu yi magana ne akan tasirin ƙwarewa. So da dama mutane suna tunanin cewa sai sun ƙware a wannan harkar kafin su shige ta, ko kuma su gina kamfani ko kuma gina wata sana'a game da wannan abin da suka yi. To idan mutum kuma ya ce zai ɗauki lokaci yana wannan tunane-tunanen, zai iya kaiwa har ya sare ko kuma ya fara tunanin ba zai yiwu ba har ya haƙura. To za mu duba tasirin ƙwarewa a nan, ko yana da amfani ko kuma ba shi da amfani. Shin ƙwarewa na da tasiri wajen samar da kamfani ko kuma ba a buƙatar sa? To shi dai idan mutum yana so ya assasa kamfani, yana buƙatar wani ɗan ƙwarewa, amma ba lallai komai da komai, ko kuma a ce ba lallai a ce ƙwarewan shi ne yafi muhimmanci a komai ba. Shi ne mutum zai fara tambayar kansa, to me zai faru idan bani da isasshen ƙwarewa a harkar? To idan mutum ba shi da isasshen ƙwarewa a harkar, ba abin damuwa ba ne ba, tunda akwai wasu abubuwan da shi gina kamfani ko kuma gina wata sana'a yake buƙata, kamar kuɗi da kuma mashawarta. Hannun jari, misali hannun jari, akwai mutane waɗanda a shirye suke su ba da nasu tallafin idan suka ga kana da halayen da aka lissafa a baya, halayen jagororin da muka yi magana a baya. To akwai mutane wanda za su iya cewa tunda wannan wane yana da wannan halayen, za mu iya danƙa mishi kuɗi, kuma mun san cewa yana da jajircewa, yana da wannan halayen da muka lissafo, ko kaɗan daga cikinsu ko kuma duka daga cikinsu har da ƙari ma, da zai iya sarrafa wannan kuɗaɗen. Sannan kuma akwai mashawarta wanda su sun taɓa yin harkar ko kuma sun taɓa shiga harkar kasuwanci, ko da ba irin naka ba, amma dai sun san faɗi tashin da ke ciki, to za su iya baka shawara ko kuma shawarwari game da hakan. Misali kuma su ne kamar Mark Zuckerberg. Shi dama Mark Zuckerberg shi ne mai Facebook, amma kuma bai gama makaranta ba ya fara tunanin assasa nashi kamfanin. To amma bai yi hakan ba, kuma bai san ba wai tsayawa ya gama ƙwarewa a cikin harkar ba, amma kuma kawai sai ya yi magana da irin su Peter Thiel, wanda su dama tuntuni suna da kamfani buɗaɗɗe. So kaga kenan shi wannan Peter Thiel ɗin yana da shawarar da zai iya bayarwa har shi mai kamfanin Facebook ya amfana. Dama muna magana ne akan me zai faru idan mutum ba shi da ƙwarewa. To wannan ba abin damuwa ba ne ba, saboda mun riga mun yi maganar masu hannun jari da za su taimaka, sannan kuma mun yi magana akan Mark Zuckerberg ya ce nemi mashawarta, ƙwararrun mashawarta kamar su Peter Thiel da kuma Sean Parker mai kamfanin Napster. Mun gode da sauraro.